Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Muna tare da Hauwa na ce bari ki ga yanzu za ki gan shi yana tafiya da taƙama kamar wani bijimin sa. Ba daɗe ba sai ga Abid ya faɗo falo da sauri. Ko sallama ya manta da ita. Ya kalli Hauwa ya ce, "Anty Hauwa," ya fara kame kame. "Ni kin ga Raudat ta kira ni wai na zo na bata takardarta. Ban san me na yi mata ba. Wai ina kula Zara zan yi aure. Ni yanzu dan Allah dan Annabi wani aure zan ƙara? Amma har tana kira na da algungumi kamar ni Raudat za ta faɗa wa haka." Hauwa ta ce, "Ai kai ne Abid, duk zance ya watsa a gari." Wallahi tallahi Hauwa ƙaryar mutane ce. Sharri kawai suka haɗa min don a raba mu. Ina zaune na gasa mashi shara na ce, "Dakata malam, ba wani sharri. Ni ma sau nawa na kama ka kuna waya har wani ɓata rai kake yi kana hararata. Ashe ga abin da kake shukawa. To ba zan yarda ba, ka sake ni ehe ka zaɓa ko ni ko Zara. Yau sai ka zaɓa ko in bar maka gidanka." Mamaki ya kama Hauwa yanda ta ga duk jin kan Abid na yi masa tas amma haƙuri ma yake bani. Ya kasa yin komai. Gashi dariya duk ta cika mata ciki, ba shiri ta yi mana sallama ta tafi gida. Ganin Hauwa ta tafi Abid ya dinga lallashi na yana bani haƙuri. Yana cewa, "Raudat, ki yarda da ni, wallahi ni ba soyayya muke ba, na rantse. Ni in dai haka ne ma ga wayata ku karɓa ki goge lambar ta. Abinda za ta kuma kiran ka ka ɗaga ka samu lambar ta again. Abinda har abinci aka ce tana kai maka, tana gyara maka karin hularka a ofis." Abid ya ji sharri ya zaro ido waje ya ce, "Ki ji tsoron Allah Raudat. Ni Allah ya gani ba ta zuwa ofis ɗina. Na ji tsoron Allah ko ka ci. Ai kai ne baka tsoron Allah, mace tana zuwa ofis tana shafa maka mai mai ƙamshi a gemu da saje. Ai duk an kama ku." Abid yana tsaye ce, "Raudat, za fa a mutu. Ki ji tsoron Allah, kalli fa 'yarki ƙatuwa beauty amma kike ƙulla min ƙarya." Ahab, mene ban ji ba? Yo mutumin da har gyara maka wuyan riga take yi, bayan gyaran da na maka duk bai isa ba sai ta taje maka gashin gemu da saje. Ai mun sani bazawara ce sakin wawa. Ragowar wani ce sai da wani yar tukunna kai kuma kake bibiya zaka aura. In gaya maka namiji mai mata ta fara aura, ta samu uwar gidansa saboda masifa. Ta samu uwar gidansa saboda masifa har kitso guda uku ta ɗaye mata a kanta. Kitso ta iya ɗaye shi kamar ta samu silifas, haka ta ɗayo shi. Hannu na tafa na ce, "Ya ilahi, yanda ba ni da haƙurin nan idan ka auro ta ai ni sai dai ta ɗaye min gashin kaina gaba ɗaya. Ni kuma ka san ba barin ta zan yi ba. Yaƙi za a haɗa don wallahi za a yi aika-aika a gidanka. Idan ta sake ta ɗaye min gashi to ni kuma naka zan ɗaye, ba abin da ya sha kaina." Kusa da ni ya zauna ya ɓata rai kamar zai dake ni ya furta, "Raudat, aurenta zan yi. Ki yi abin da za ki yi, idan kin ga dama ki zauna, idan kin ga dama ki tafi. Sa'an ki ne ni? Kin san halina, ki kiyaye ni. Aure kuma ba fashi, idan kin ga dama ki zauna matsalar ki ce. Na ga ina lallashin ki kina wani butsarewa. To auren Zara zan yi, ki faɗa duk wanda za ki faɗa. Duk abin da ke kanki zan sauke miki shi. Ko dan kin ga ina son ki ina lallaɓa ki, ni za ki yi wa shirme? Ni kuma wallahi gidanka zan bar maka, ba zan zauna ba." Tsaki ya ja ya ce, "Nonsense," ya fice baki ɗaya daga gidan. Yana fita na fashe da matsanancin kuka tare da kifa kaina a hannun kujera. Beauty tana wajen Inno, sun fita unguwa tare. Allah ba zan tafi ba sai ya dawo an yi wacce za a yi, na furta ni kaɗai ina kuka. Ko da Abid ya fice zuciyarsa fari ƙwal. Ko da Abid ya fice zuciyarsa fari ƙwal, murna yake yi ina son sa. Haka ina kishin sa. Sannan tunda na ɓata masa shi ma ya rama ya ji daɗi sosai. Sai 12 ya da ina saman gadon ɗakina ina ta faman kuka. Ya shigo da murna kamar wani abu bai faru ba. "My love," ya shigo yana kira na. "Me ya faru baby na? Haba matata, waye ya taɓa min ke, me aka yi miki dan Allah? Sanar da ni ko waye." Hannayensa ya sa tare da share min hawayena. Ya ce, "Don Allah ki daina kuka, kin san ban son na ga hawayenki ko ɗigo ne. Please kawo min abinci mai daɗi na ci na baki labari mai daɗin gaske." Baya na juya masa na ci gaba da kuka na cike da mamakin rainin hankalin Abid. Gaskiya ya raina min hankali da yawa, wato bai ma san me aka yi ba.
Baƙin ciki ya kama ni sosai akan ya san komai amma ya nuna bai sani ba. Tsakani da Allah ya nuna bai san komai ba. Juyowa ne na ce duk abin da kai min zaka zo ka ce baka sani ba. Ni ɗin? Na yi miki wani abu me na yi kuma? Ina hararsa na ce ka sani wallahi zaka ce baka sani ba. Dariyarsa ya danna ya ce ki yi min bayani mana. Da ƙyar na ce duk irin wulaƙancin da kai min baka ma sani ba. Ba ni za ka yi wa kishiya Zara ba za ka nuna baka san zancen ba. Dariya Abid ya gabana ya duka ƙasa tare da ɗora hannayensa saman cinyata. Fuska ta yake ƙarewa kallo sannan ya ce ki yi haƙuri to wasa nake miki. Ke ce kika yi min rashin kunya shi yasa. Laifina ne ka ce ko? Kansa ya ɗaga min na ce to ka yi haƙuri na daina insha Allah ba zan sake ba. Ya ce kar ki damu babu zancen kishiya a daina fushi da kuka kin ji? Ni naki ne. Farin ciki ya kama ni na faɗa a ƙirjinsa ina shashsheƙa. Na furta I love you. Shi ma love you too ya furta ya ce mu je mu yi wanka mu ci abinci. To na ce na miƙe muka wuce ɗakinsa zuciyoyinmu cike da farin ciki. Yau ma kusan kwana muka yi muna zuba soyayya. Momi tana China tana shaƙatawa tana jin daɗi matuƙa saboda New Abid yana tura mata kuɗaɗe amma har yau bata gyara halinta ba. Kullum sake-sake take yi a ranta yadda za ta ɓullo mana. Ba daɗe ba ta samo mafita tana shirin dawowa ta ƙaddamar da ƙudurinta. Daidai wannan lokacin kuma aka samu ɓullowar wannan cuta ta corona inda ta dinga kashe bayin Allah a ƙasar China. Sun shiga ruɗani su Wahida suna jimamin Momi tana can. Suka shiga wani hali tare da tirsasa ta dole ta dawo gida. Ita kanta Momi ta firgita. Nata yana ta tattara da niyyar dawowa. Ko da Abid ya ji labari sai ya ce wa Abid ya sanar mata kar ta dawo. Idan annoba ta shiga gari ba a son wani ya shigo ko ya fita. Momi ta riga da ta firgice yadda ta ga ana ta mutuwa. Shiri ta da kayanta ta iso airport a taxi. Suna cikin airport za a fara screening kenan wasu suka kamu da cutar. A nan ciki har da Momi. Nan take sai ga Momi maƙoshi ya riƙe, mura da zazzaɓi nan take. Sai kuma jijjiga. Masu kula da wannan cutar sun zo an kwashi su Momi sai asibiti da aka tanada na masu wannan cuta. Lokacin ba a fara shawo kan cutar ba. Momi kwananta 3 Allah ya mata rasuwa. Sai wani abokin sabon abin ne da ya gudo daga China ya bashi labarin komai da hotunan Momi lokacin da ta kamu. Kuka sabon abin da dinga yi sosai. Haka su Laila. Taruwa aka yi a garinsu can Gombe aka yi mata addu'a. Sabon abin da kansa ya nemi duk wanda ya san Momi ta ɓatawa ya nemi da su yafe mata kuma duk an yafe mata har da Real Abid da ni da kuma Umma da Dadi tare da sauran wanda Wahida ta sani ta faɗa an je an nemi yafiyarsu, sauran kuma an bar wa Allah. Tsoron wannan cuta ni ma ya shige ni sosai. Lokacin ba a hana zuwa makaranta ko makaranta na shiga ina taka tsantsan ina addu'a Allah ya kare mu. Ga Abid yana mu'amala da mutane wanda yanzu idan ya fita yana daɗewa bai dawo daga ofis ba. Jin an ce wannan cuta ta shigo Kaduna hankali na ya tashi. Na yi na yi Abid ya daina fita amma ya ƙi ji. Yau yana dawowa daga ofis ƙarfe 5 ya tako da izzarsa zai rungume ni. Sai atishawa ta kama shi har guda uku. Ai ko nan na miƙe da sauri na ruga kicin da gudu na banke ƙofata tare da sa key. Mamaki ya kama Abid ya tako kicin ɗin ya ji gam a jikin ƙofar ya ce me ke faruwa ne? Ta jikin ƙofar na ce I love you Abid ɗina. Dan Allah kar ka je wajen Beauty a ɗaki ita ma tana son ka amma kar ka taɓa min ‘yata. Ba mu shirya mutuwa ba, ga abincin ka can a dining ka je ka yi wanka ka killace kanka sai ka yi kwana 14 mun ga kana da lafiya sannan mu koma kula juna. Idan dan soyayya ce na ji ina son ka, I love you daga nesa, ka ji ɗan Abid ɗina. Na yi na yi ka daina fita ka ƙi ji, gashi ta shigo Kaduna na sani. Gashi ta shigo Kaduna. Na sani ko tare kuke business da masu ita. Ina mutuwa wata zaka aura ku sha soyayya. Ku ni kuma ina lahira. Haka kawai sai na tsaya ni ka cuce ni? Kawai ina son ka amma daga nesa. Dariya Abid ya dinga yi ta jikin ƙofar ya ce ni ba ni da komai sharri zaki min. Ki fito ma yarinya dole na rungume ki ki furta min I love you. Kina daga kusa. Allah baka isa ba zan ko fito ba. Ƙyale ne ya je ya wanka ya ci abinci sai lokacin na fito ina sanda kamar ɓarauniya.
Na hango shi a falo yana danna laptop ɗinsa. Ga wayata a gefensa ana ta kira na a waya. Kicin na koma na ɗauko dogon spoon na juya miya. Na sa spoon ɗin na jawo wayar gefe sosai. Sannan na sa farar leda a hannuna na ɗauki wayata. Na juya zan gudu na ji an yi sama da ni, Abid ne kuma. A ƙasa ya dire ni ya rungume ni ƙaf. Mutsu-mutsu nake yi da ƙarfina ina riƙe kaina tare da rufe fuskata ina don Allah ka yi haƙuri. Fulo na ɗauka ina kwaɗa masa yana ta min dariya kamar zan yi kuka, haka na koma. Laila ce ta yi min waya ta ce Raudat zan zo yau. Na ce kar ki zo Laila, corona ce ta kama mu. Amma bata nuna ba tukun. Mun killace kanmu, Beauty ce kaɗai bata kamu ba. Har yau na kasa ɗaukan ta, ga ta can a ɗaki tana ta kukan yunwa. Dariya Laila ce ta ce Raudat shirmanki ya yi yawa. Ina za ki same ta? Abid ne ya ɗauko ta yana ta mu'amala da mutane. Abid yana gefe yana dariya. Muna gama wayar ya ce wallahi ki je ki ba ‘yata nono, idan ba haka ba kin san hukunci na. Tsoro ne ya kama ni na miƙe na saka leda a hannayena sannan na ɗauko ledar cikin buhun suga na wanke ta tas. Na saka Beauty a ciki. Sai kanta kawai ake hangowa sannan na ɗauke ta da leda bakoko a jikinta. Abid yana shigowa ya ga abin da na yi wa Beauty, dariya kamar ya mutu. Ya karɓe yarsa tare da cire mata ledar. Har wata mask na sa mata, gashi ta yi mata yawa duk na wani rufe mata hanci. Ya dinga hura mata iska a hanci ya ce to in dai ina da corona Beauty ta ɗauka, ba ta nono malama. Kuka na saki ina cewa ka kashe min ‘yata da na sha wahalar haifarta. Tunda na fara zargin muna da ita kullum ruwan zafi nake sha ina sirace. Abid yana kallo na har aka wuce sati 2 na tabbatar lafiya muke. Din cutar kullum yaɗuwa take yi, ga azumi yana karatowa saura wata 2. Abid ma ya tsorata da lamarin nan, tuni ya ba kansa hutu da yaransa. Ga gwamnati ta sa doka dole a zauna a gida. Ina zaune a falo na ji ƙarar mota. Wata iri da sauri na leƙa ta windo na hango wata kurkura cike dam da kayan abinci. Abid yana ɗaki na kwala masa kira ina fito ka gani mota ta yi ɓatan kai. Fitowa ya sanye da jallabiya shi ma ya leƙa. Ya ce o ni ne na siyo saboda idan an hana fita ma ba mu da matsala ko za a shekara a kulle. Muna da kayan abinci. Ina kallon yara suka jibge komai a store, na firij ma aka zuzzuba komai aka jibge wasu a kicin. Na ce ni ma na sa mami ta dako min su yaji da sauran abin da ake dakawa na ajiye a gida. Abid ya ce ya kamata dai. Bayan sati ɗaya Inno ta ce ta gaji da ɓoye kanta a ɗaki saboda rashin kunyar mu. Ita tafiya za ta yi. Abid ya dinga ba ta haƙuri ya ce mun daina Inno, a yi haƙuri. Da ƙyar ta ce ta yarda. Rashin fita ya ja nake kunna kiɗa idan muna nishaɗi na dinga cashewa. Abid yana kallo muna ta nishaɗi muna dariya. Abid yana riƙe da Beauty na jawo hannunsa na ce Allah sai ka yi rawar kai ma. Beauty tana ta ɓangale baki kamar ta san me ake yi. Zama ne na ce to fara. Yana tsaye zai fara rawa kuma bai iya ba sai gani Indo muka yi ta fito da jakarta. Ta ce Allah ya ba mu alkhairi yayi rawar corona lafiya. Dariya ta kama muka yi ta mata dariya saboda yadda ta faɗi koronan bata iya faɗa ba. Ta ce kai Abid har da kai ina ganin ka nutsatse a gaban ƴarku saboda lalacewa. Dariya muka yi Abid ya ce haba tawan don Allah ki dawo kin ji please. Allah ya kiyaye ni wallahi kwana ɗaya ba zan ƙara ba. Tana faɗin haka ta yi waje dole sai direba Abid ya sa ya kai ta. Daga baya aka kai mata kuɗi 20,000 atamfa kala biyu. Na bata har da mayafi da takalmi. Mami kuwa waya ta yi min ta ce ne wa Abid godiya ya aiko musu da kayan abinci da yawa saboda wannan cutar da ake ciki. Har da wasu marasa ƙarfi na dangin mami da Abba Abid ya tallafa musu. Haka ma dangin Umma Dadi ya tallafa musu sosai sai al'ummar musulmi maƙwabta. Abid ne ya yi shiri ya ce yau zai fita ba daɗewa zai ba. A ruɗe na ce ina za ka je don Allah ana wannan siraɗin? Ka taimaka mana kai zamanka a gida. Allah ya shirye ki Raudat, dan zan je kawai gidan wasu dangin mamana shine kike jin tsoro. Sarki ne ya aike ni ya zan yi? Ni dai ka aiki wani kai ma don Allah kar ka ɗauko mana masifa. Ƙafa ya sa zai fita na riƙe shi kam na ce yanzu fita za ka yi? Lallaɓa ni ya fice har dare bai dawo ba. Har mun yi bacci sannan ya dawo ina jin sai ya wanka tare da shirin bacci.
Shi ma ya kwanta kusa da mu sai bacci. Bayan watanni Laila ta haifi ɗanta namiji, Wahida kuwa mace ta haifa ta mai da sunan Momi. Sai sabon Abid da Nadiya tana da tsohon cikinta ita ma. Bayan wata ɗaya ita ma Nadiya ta haifi ɗa namiji kyakkyawa. Mun je ganin jariri amma ba taro. Bayan na yaye Beauty da watanni Abid ya dame ni shi sai na daina planning, shi yana so ya ga an ƙara haifo mishi yara. Muna falon sama ina ta lallaɓa shi akan ya haƙura amma ya ƙi yarda. Hannunsa na riƙe na ce ka gane nufi na my life, ni ma ina son haihuwar nan. Amma ka ɗan bari na sake hutawa jinin jikina ya dawo na murmure tukun. Har yanzu ƙashina bai yi ƙwari ba, bai gama komawa daidai ba. Ga Beauty ba ta yi wani ƙwari ba. Ni fa kin ga gaskiya ba zan yarda da wannan ba, ai mun huta. Nan dai na ta zuba mai shagwaɓa ina ba shi baki akan ya yi haƙuri. Mai aiki na ce ta kawo min Beauty ta ce ga ta ta ci abinci amma sai rigima take yi. Na ce baba, na ce da ita iya kin ba ta madararta kuwa? Ta ce ta sha sosai amma kuka take yi tana ce min daɗi. Ƙyale ta baba, iya shege ne kawai irin na Beauty. Abid daga bacci ya taso sanye cikin farar jallabiya, ni kuwa na sha pencil tight trouser brown da wata haɗaɗɗiyar riga t-shirt. A gaban rigar ta sha rubutu mai kyau. Har da wata pickup na ɗauka na saka. Yau dai shigar gayu ne sosai. Wurin Abid Beauty ta tafi tana ɗan tafiya kaɗan-kaɗan da ƙyar tana yi tana faɗuwa. Ɗaukan ta Abid yana mata wasa tana ɓangale 'yan haƙoranta. Abid ya ce an kusa yi miki ƙanwa ko ƙani. Hararsa ne na ce Allah ya kiyaye min. Beauty dai wasanta take yi da sajen babanta. Tana ta bincika da hannunta tana gwalangwalantinta. Tun daga rana Abid ya nuna shi so yake na ƙara haihuwa na daina yin wannan planning ɗin. Amma ban samu ciki ba. Gani ma yake yi laifina ne. Sai da muka daɗe sosai bayan watanni lokacin na fara laulayi. Abid ba irin murnar da bai yi ba har da canja min mota sabuwa mai tsada. Laulayin da nake yi mai sauƙi ne, ba cuta ba komai. Ciwon kai nake yawan yi sai kwaɗayi da ciye-ciye. Yau da daddare mun yi shirin bacci cike da so da ƙauna. Beauty ta fi kwana a wajen iya mai aiki. Abid yanzu ya ƙara wani mayance mini sai kula da ni yake yi, baya son abin da zai taɓa ni ko ƙuda ne. Muna kwance ya ce alhamdulillah kin samu ciki. Idan kin haifo min wannan sai ki yi ta hutawa. Ki yi ma shekara 3 kina hutawa. Sannan sai ki ƙara haifo min wani. Murmushi na yi na ce, ai ko nawa kake so a haifa in dai Allah ya kawo sai a haifa. Kai ne fa rayuwata, kai ne komai nawa. Ban ma san irin son da nake maka ba honi. Ina mutuwar son ka, ina ƙaunar ka wallahi sai abin da ka ce, sai yanda kuma ka yi da ni, ba ni da burin da ya wuce ne maka biyayya, ne maka abin da kake so mijina. Murmushin jin daɗi ya yi, wani so da ƙaunata ya ƙara ratsa shi. Wanda ya ba shi damar sake ƙanƙame ni a jiki. Yana murna. Cikin murya mai daɗi ya ce bayan kin riga da kin mallake ni my wife, me zan yi? Ai kin gama da ni. Daga ke sai 'ya'yanki har ban san da wane kalamai zan sanyaya miki ba. Sai dai kawai ki tabbatar a aikace ina son ki my wife, Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana. Kawai ki sha kallo. Ya ce yauwa ina so in ce gaskiya ki bar Beauty tana yawan kwana wajen iya. Duk da cewa mun san a zahiri iya mutuniyar kirki ce. Wannan ba shi zai sa mu yarda da ita gaba ɗaya ba. Ni ina son ‘yata ba na son, ni ina son ‘yata ina tsoro kar a samu matsala ko wani abu ya faru da ita. Kin ga dai iya a ƙarƙashin mu take. Ko Beauty ta yi laifi ba za ta iya sakin jiki ta mata faɗa ba. Sangarcewa za ta yi, ki kula da ita da kanki, ba na son yaro a bar shi ya sangarce. Bai san rayuwar duniya ba, bai iya mu'amala ba. Bai san daidai ko rashin daidai ba, wannan matsala ce a rayuwa. Ka zo ka bar yaro ya zame wa al'ummar musulmi abin Allah wadai. Haka ne insha Allahu ba za a sake bari ba. Yanzu bari na karɓo ta. No ki bar ta sai goben Allah ya kai mu, sannan kar ki nuna iya ko alamar ba kya son ta raini 'yar tamu. Da rana da komai ki bar ta, amma kawai ni abin da na fi so ki sa ido a kanta kawai shi kenan. Da daddare kuma banda kwana ni ba na so. Sai addu'a bayan mun sa ido a kan yaranmu sai mun bi su da addu'a sai Allah ya kare mana su. Na ce haka ne mijina insha Allahu zan na kula. Rungume ni ya sake yi ya ce alhamdulillahi matata ta gyaru. Ta shiryu, Allah ya shirya min ita. Ta daidaita sahunta.
Dariya ne sosai na ce, "Oh, sai yanzu ma ka san na gyaru?" I, ya furta muna dariya gaba ɗaya. Na ce, "Dama can a gyara nake, natsatsiya ce kamila." Yana dariya ce, "I mana, shi yasa kike kawon koko. Shi yasa kike kawon koko shagon Alex ma." Dariya ne na ce, kuma na ɗauke maka 'yan kuɗi ba, na shanye madara da Milo. Ai kin cuce ni da yawa my wife, cewar Abid. Sai dariya muke yi ɗauke da nishaɗi. To masu saurare, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ta Gyaru na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa. Da fatan darasin da ke cikin wannan littafi mun amfana da shi. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Ga marubuciyar wannan littafi wato Asma Baffa. Da fatan Allah ya ƙaro basira, amin summa amin. Sannan muna miƙa godiyarmu ga jinjinarmu a koda yaushe ga masu sauraron wannan channel tamu, wanda kullum suke rubuto mana fatan alkhairi da saƙonnin gaisuwarsu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa mu huta lafiya, sai kun ji mu a littafi na gaba.